Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Kamar yadda kuke gani, yau muna so mu yi magana akan ordering of fractions. Me ake nufi da ordering of fractions? Wato gwada girman fractions. Kamar yadda muka yi ordering of whole numbers, gwada wato ainihin numbers, kaga wanne ne yafi girma, wanne ne yafi kankanta. So wannan kuma za mu gwada girman fractions ne, mu ga wanne ne karami, wanne ne kuma babba. To shine wannan. Aka ce fractions are ordered using either less than or greater than. Wato wannan su ne symbols da ake using wajen ordering. Idan wannan ne fi wannan girma, sai ka sa greater than. Idan wannan ne fi wannan kankanta, kaga sai ka saka less than. So wannan su ne signs da ake amfani da shi. Idan kuma iri ɗaya ne masu, kaga sai ka sa equals to kenan a tsakanin su. So wannan bari na nuna muku wani illustration. Wannan shine complete whole da muke magana. Idan wannan shine complete whole na fraction, one whole kenan hakan nan shine complete one whole na fraction ba. So yanzu idan na tsaga tsakiyar nan, kaga ya zama half kenan. Nan half, nan ma half. Nan shine half, that's 1 all over 2. Nan shi ma half, 1 all over 2. Rabi da rabi kenan. Idan ka haɗa rabi da rabi, shine zai dawo maka da guda ɗaya, ai complete one ɗin. So wannan rabi da rabi kenan. Sannan idan na sake tsaga tsakiyar nan kuma du haka, kaga nan rabi ne, nan ma rabi ne. To sai na sake tsaga nan tsakiyar. So kaga yanzu ya zama kwata kenan. Yanzu nan kwata ne, nan ma kwata ne, nan kwata ne, nan ma kwata ne. Idan ka haɗa kwata da kwata, shine zai baka rabi. Idan ka haɗa kwata da kwata, shine zai baka rabi. Ka kwata da kwata an ka haɗa, zai dawo maka da rabi. So nan ya zama rabi kenan. Kwata da kwata idan ka haɗa, zai dawo maka da rabi. So shine abun da ake nufi da a wannan. Ina ɗan nuna muku wani illustration ne still under fractions. So wannan su ne. Idan za ka yi ordering yanzu, za ka san cewa wanne ne fi girma. Kaga wannan one whole ɗin ya fi half girma. Haka shi kuma wannan half ɗin ya fi wannan kwata ɗin girma, kamar yadda kuka sani, tunda kwata bai kai half ba. Sannan kuma half, wato rabi kenan, shi kuma bai kai full ba. So shine abin da ake so ku gani a nan wajen a ordering of fractions. Ga nan wasu hint guda biyu wanda za su taimaka wajen sanin yadda za ku yi ordering numbers a fraction. Hint na farko aka ce if the numerators are the same, wato idan numerators, numbobin saman, iri ɗaya ne, kamar nan wajen 2 da 2, ka gan su nan duka iri ɗaya ne. Sai aka ce me? The smallest fraction is the one with the largest denominator. Wato wanda ya fi kankanta, idan ka duba ka ga cewa numerators ɗin iri ɗaya ne, wannan da wannan kenan. So wanda ya fi kankanta a tsakaninsu shine me? The one with the largest denominator. Wanne ne mai largest denominator? Wannan kenan. Kaga 5 ya fi 4. So wannan tunda denominator ya fi girma, shine menene? Shine ya fi a kankanta kenan. Aka ce the smallest fraction is the one with the largest denominator. Idan ka duba kaga cewa numerator iri ɗaya ne, to wanda ya fi kankanta shine wanda denominator sa ya fi girma. Kaga nan wannan ya fi girma, so wannan shine fi kankanta kenan. So kaga kenan this one is greater than this one. Wannan ya fi girma akan wannan, shine ma'anan greater than kenan. 2 all over 4 is greater than 2 all over 5. Wannan ya fi wannan girma. Sai kuma hint na biyu aka ce if the denominators are the same. Wannan kuma denominators ake duba, wannan da wannan kenan. Ka gan su duka 11 ne. So tunda they are the same, criteria na farko ya cika kenan. Sai ka zo ka duba na gaba. The largest fraction is the one with the largest numerator. Wanda ya fi girma shine wanda numerator sa ya fi girma, shine wannan kenan. Numerator sa shine ya fi girma, wato 5. So kaga shi ya fi girma kenan. 5 all over 11 is greater than 3 all over 11. Wannan ya fi wannan girma kenan. Saboda me? Ya cika criteria guda biyu: numerator iri ɗaya ne, sannan kuma the largest fraction is the one with the largest numerator. Numerator sa shi ya fi girma. So kaga shi ne me wanda ya fi girma a cikin su kenan. So wannan a takaice dai shine under ordering of fractions. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel din wa, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku sharing. Mun gode.